Assalamu alaikum warahmatullah. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu na Koyi Indiyanci. Sunana Abba Ibrahim Adam, kuma ni ne zan ringa kawo muku wannan shiri a kowane rana ta ranar Juma'a a cikin wannan tasha ta mai albarka, tasha Daular Nishaɗi. Shirin Mu Koyi Indiyanci wani shiri ne wanda zai ringa kawo muku fassarorin kalmomi ko kuma wasu abubuwan da suka riga suka shige muku duhu dangane da yaren Indiya. Ku dai ku biyo mu. Yauwa, kamar yadda muka ce za mu fara koyar da wasu yarurruka ko kuma wasu ma'anoni wanda suke danganci yaren Indiya. So za mu fara da gaisuwa ne. Idan aka ce namaste, ya ƙunshi gaisuwa ne, misali da safe ne ko kuma da wani lokaci. Abin da ya danganci safe, rana haka zuwa na dare. Malam Ba'indi zai iya ganin ka ya ce ma namaste, namaste, kamar yana gaisuwa ce misali ta al'adar tasu. Subahogi, subahogi, subahogi. Yani ki barka da safiya. Subahogi, barka da safiya. Sham hogi, barka da yamma. Sham hogi, barka da yamma. Kaise ho tum? Kaise ho tum? Yaya kake? Kaise ho tum? Yaya kake? Idan ka ce ma kaise ho tum, ana nufin ya kake. So kai kuma idan kana son ka mayar da amsa, ka ce kana lafiya, sai ka ce main theek hai, ko kuma ka ce main sab theek hai. Yani ki ina nan lafiya. Main sab theek hai, ina nan lafiya. Kaise ho tum? Main sab theek hai aur main theek hai. Sab ek matlab hai. So idan an tambaye ka haka shine. So wannan abubuwan wannan za mu taƙaita saboda muna da buƙatar wanda suke bibiye da mu ta wannan tasha ta mai albarka Daular Nishaɗi. Insha Allah kuna bibiye da mu, za mu ringa a hankali a hankali, tora tora, yani ki a hankali a hankali za mu ringa bujuro muku da wasu abubuwa wanda ta iya yiwuwa ya shige maka duhu, kana jin sa amma kuma baka san ma'anarsa ba. So wannan tasha tamu ta Daular Nishaɗi, insha Allah za ta zaƙulo muku, za ta bayyano muku, ta fayyace muku wasu abubuwa wanda a yaren Indiya dangane da labaru ko makamancin haka. Ku dai kada ku manta ku danna wannan ƙararrawar sauti kuma ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan tasha tamu ta Daular Nishaɗi a duk ranar Juma'a insha Allah. Khuda Hafiz.